الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana na Juma'a, wanda ya dace da 2 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, a wannan masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a wannan anguwa na Dogire, Jimeta, Yola, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau insha Allah za mu tashi a cikin Suratul Baqara, aya ta 197. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Alhajju ashhurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin haji ana yin sa ne a watanni sananne. Alhajju ashhurun ma'lumat, wato lokacin aikin haji ana yin sa ne a wasu watanni sananne. Wannan sai nuna maka kenan a sai aikin haji yana da lokaci kamar yadda sallah yake da lokaci. Yadda bai halatta ka yi sallah kamin lokaci ba, haka bai halatta ka yi sallah bayan lokaci ya fita. To haka shi ma aikin haji yana da lokaci. Shi aikin haji shi ma yana da lokaci. To a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana mana lokuta na aikin haji. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin haji ana yin sa a wasu watanni sanannu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana watanni na aikin haji. Ka duba Sahihul Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari ka duba hadisi na 4019. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce watanni na aikin haji su ne Shawwal da Zulqa'da da kuma Zulhijja. Watanni guda uku ɗin nan su ne watanni na aikin haji: Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Waɗannan su ne watanni na aikin haji. Baya halatta a yi aikin haji sai a cikin waɗannan watanni, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: La yanbaghi li ahadin an yuhrima bil hajji illa fi ashhuril hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya dacewa, bai halatta ba ga wani musulmi ya yi harama, ya yi niyan aikin haji a wani wata ba a cikin watanni na aikin haji ba. Wanda ya haka, to aikin hajjinsa bai yi ba. Dole in aikin haji ne, to ya kasance a cikin watanni sanannu, su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, waɗannan kawai.
Ya sake maimaituwa a cikin Sahih na Ibn Khuzaima. Ka duba Ibn Khuzaima, hadisi na 2596, hadisin Abdullahi ibn Abbas, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yuhramu bil hajji illa fi ashhuril hajji. Ba a ɗaukan harama domin aikin haji sai a watanni na aikin haji ɗin kaɗai. To wannan shine abin da ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana da tsari, yana da lokaci kuma. Saboda haka Annabi ya bayyana a hadisai da yawa. In ka duba Albaihaqi, daga littafin Albaihaqi, aka tambayi Jabir ibn Abdullah, an tambayi Jabir ibn Abdullah cewa ayuhallu bil hajji qabla ashhuril Hajj? Aka tambayi Jabir ibn Abdullah, shin ya halatta ayi haraman aikin haji a wasu watanni ba a watanni na aikin haji din ba, ba Shawwal ba, ba Dhulqa'da ba, ba Dhulhijja ba, sai mutum yayi harama domin aikin haji a wasu watanni daban ba watanni na aikin haji ba, ya halatta ai haka? Faqala la. Jabir ibn Abdullah ya ce baya halatta. To wannan yake nuna maka kenan aikin haji yana da lokaci, yana da lokaci. In za ka yi harama na aikin haji, to ya kasance a cikin Shawwal ko Dhulqa'da ko Dhulhijja. In ka tafi tun Shawwal, to za ka zauna kenan sai kusan ƙarshen Dhulhijja kenan, har zuwa bayan 10 ga watan Zulhijja, in ka fara tun Shawwal kenan. In ka fara tun Zulqa'da kuma, kaga za ka zauna kusan wata 2 kenan. In ka fara tun Shawwal kuma, kusan wata 3. Idan ka fara a cikin Zulhijja kuma, cikin sati 2 kawai shikenan ka gama aikin haji. Kila in kai jinkiri kama ba zai kai kwana 10 ba, za ka gama ayyuka na aikin haji. To ayan tana bayyana lokaci na aikin haji. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle aikin haji yana da lokaci, dole a yi shi a cikin watanni sanannu, shine Shawwal da Dhulqa'da da Dhulhijja. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayani, ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya tilasta wa kansa, ya farlanta wa kansa, ya wajabta wa kansa yin aikin haji, duk wanda ya niyan yin aikin haji, to wanda ya saka ihrami domin aikin haji, to Allah ya ba da ka'idoji ga wanda zai yi aikin haji. Duk wanda ya saka ihrami ya yi niyan yin aikin haji, to sai Allah ya sanya masa wasu ka'idoji, dole ya bi su. Sai Allah ya ce fala rafatha, to babu saduwa da iyali. Wanda yake aikin haji, to ba maganan saduwa da matarsa, ba zai sadu da matarsa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da za ka je aikin haji da matarka, to ba maganan saduwa sai aikin haji ya ƙare. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙa'ida na ɗaya, domin aikin hajjinka ya inganta, Allah ya karɓe shi, to fala rafatha, babu saduwa da iyali. Wannan na ɗaya. Akwai na biyu, Allah ya ce wala fusuq, sannan babu fasikanci. Duk wani dangin sabo ba za a aikata ba, ba ƙarya, ba gulma, ba annamimanci, ba sata, ba kallon matan da ba su halatta ba, matan da ba matanka ba, ba za ka yi mata kallo na sha'awa ba, ko matarka ma ba za ka yi mata kallon sha'awa ba, balle matar da ba matarka ba. Shine Allah ya ce wala fusuq, ba a aikata sabo a lokacin da ake aikin haji. Sabo kowane lokaci haramun ne, babu lokacin da sabo ya halatta. To amma haramcin din yana ƙara tsananta, yana yin tsanani a lokacin da mutum ya saka ihrami domin ya yi aikin haji ko umra. Domin in ya yi sabo, wannan din zai bata masa aikin haji. To shine Allah ya ce wala fusuq, lallai ne a nisanci dangin sabo gaba ɗaya. Sannan sai Allah ya ce wala jidal, sannan kuma ba a jayayya, ba a musu, musun banza, musun da babu dalili, to ba a yi. Allah ya ce wala jidala fil Hajj, ba a yin jidali, shine musu a lokacin da ake aikin haji, to ba za a yi musu ba.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin, kuma duk abin da kuka aikata na alheri, ya'lamu Allah, to Allah yana sane da shi. Duk abin da kuka aikata na alheri, to ku sani Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da shi. Saboda haka babu abin da zai ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. La takhfa alaihi khafiya, shi Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da zai ɓoye masa. Yana sane da komai da komai, yana sane da kowa da kowa. To sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alheri, ya'lamuhu Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da haka. Saboda haka zai ba ku lada. In kun yi mai kyau sai ku samu lada, idan kuma kuka aikata mara kyau sai ku samu zunubi. To umarni na ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa tazawwadu, kuma idan kuka tashi yin aikin hajin nan ku yi guzuri. Kada ka tafi aikin haji kana bara, kana roƙo. Daga kana isowa sai ka fara sayan kayan tsaraba. To kada ka yi haka, ka jinkirta sayan kayan tsaraba sai lokacin da ka gama aikin haji. Domin alhazai da yawa suna shan wahala. Yana isowa shi kam abin da zai fara ya sayi kayan tsaraba, daga ƙarshe sai kuɗinsa ya zo ya ƙare, ya kama roƙo. Wani kuma sai ya sayar da abin da ya siya ɗin a lalace. To kaga wannan hasara kenan. Saboda haka ka jinkirta sayayya sai bayan ka gama aikin haji. Aikin haji yana ƙarewa rana na 13 ga watan Zulhijja, shikenan in ya so in ka koma Makka bayan kun gama aikin haji sai kai sayayyanka. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan za ku yi aikin hajjin nan wa tazawwadu, to ku yi guzuri, lallai ku riƙe guzuri domin ku kare kawunanku daga roƙon mutane. To shi yasa hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbasin ya ce kana ahlul yamani yahujjuna wala yatazawwadu. Yace dalilin saukan ayan din, mutanen Yaman sun kasance suna yin aikin haji ba sa riƙe guzuri, sai su ce nahnul mutawakkilun, ai mu mun dogara ga Allah ba sai mu riƙe guzuri ba, tunda ɗakin Allah ne za mu je, ai wannan baya buƙatan sai mu riƙe guzuri. Saboda haka ba sa riƙe guzuri. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, ba haka ake yi ba, lallai ne ku riƙe guzuri. Allah ya ce musu wa tazawwadu, ku riƙe guzuri. Kamar yadda wani hadisin ma daga Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce kanu idza ahramu wa ma'ahum azwajuhum ramau biha. Yace wasu daga cikin mutane idan suka saka ihrami domin aikin haji, ko da suna riƙe da guzurin ma sai su jefar da guzurin ne, su ce ai muna ɗakin Allah, Allah zai ciyar da mu ya shayar da mu. To Allah sai ya nuna musu yin haka ɗin kuskure ne, mutum ya riƙe guzurinsa, wannan shine abin da yake daidai, ka riƙe guzuri. Wannan sai nuna maka kenan ana buƙatar mutum ya riƙe sababi, ka riƙe sababi. Shi yasa malaman tauhidi suka ce al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. In ka riƙe sababi, yin haka baya nuna cewa baka yi tawakkuli ba, baka dogara ga Allah ba. Don ka riƙe guzuri baya nuna cewa baka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. A'a, za ka riƙe guzurinka, za ka riƙe sababi, sannan kuma sai ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da taguwansa a majalisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a aqiluha am atawakkalu ala Allah? Ya ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, shin in daure raƙumina ɗin nan ko in sake ta in barta kawai tana yawo in dogara ga Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa i'qilha thumma tawakkal ala Allah. Annabi ce daure raƙuminka sannan sai ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yake nuna maka kenan ashe riƙe sababi baya kore cewa baka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, ko alama za ka riƙe sababi sannan kuma sai.
Ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya zo masallaci, sai samu wani mutum yana zaune a masallaci, kuma lokacin da ya kamata a tafi neman abinci ne. Rana na biyu ma ya zo ya same shi, rana na uku ma ya zo ya same shi. A rana na uku sai same shi, sai ya tambaye shi, me kake yawa a masallaci kullum daidai wannan lokacin? Sai ya ce ai ya dogara ga Allah ne, saboda haka ya tabbata Allah subhanahu wa ta'ala zai ciyar da shi, zai shayar da shi, tun daga shi yana a ɗakin Allah. Sayyidina Umar ibn Khattab sai ya fita waje nemo sanda, ya zo ya kori mutumin din, ya ce je ka nemi abinci, in lokacin sallah ya kusa, in ya so sai ka dawo masallaci, kada ka dinga zama a masallaci wato a lokacin neman abinci. Wannan sai nuna maka kenan za ka kashe a lokacin ka kashi kashi kenan. Akwai lokaci na ibada, akwai lokaci na neman abinci kuma. Kowanne ka ba shi haƙƙi. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ka ba shi haƙƙinsa, ka bauta masa, sannan ka samu wani lokaci kuma wanda za ka dinga zuwa neman abinci. Dan kasuwa ne kai, ka samu lokacin da za ka dinga zuwa kasuwa, ofis za ka je, kuma me aikinka, gona za ka je, to ya zama akwai lokacin tafiyan neman abinci, akwai kuma lokaci na ibada. Kowanne ka ba shi haƙƙinsa. To Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe sai ya bayyana mana fiyayyen guzuri. Bayan ya ce musu su riƙe guzuri lokacin da za su yi aikin haji, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa inna khairaz zadi taqwa. Amma ku sani da cewa guzuri mafi alheri shine tsoron Allah. To wannan shine guzurin tafiyan lahira. In ka je lahira ba tsoron Allah, to ka bar guzurinka tun daga duniya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa mafi alherin guzuri to shine guzuri na tsoron Allah. Kamar da al-Imam Ibn Kathir ya fassara, ya ce lamma amarahum bizadi lis-safari fi dunya arshadahum ila zadi al-akhirah wa huwa istishabu taqwa ilaiha. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wa bayinsa cewa in za su yi aikin haji su riƙe guzuri, to sai ya ce musu wannan guzuri na aikin haji a nan duniya ne, to akwai kuma guzuri na lahira. Shi duniyan nan akwai ran da za ka bar shi. To menene guzurin da ka shirya domin tafiyan lahira? To sai Allah ya ce to guzurin tafiyan lahira to shine tsoron Allah, shine bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. To wannan guzuri na tafiyan lahira kenan. To lallai ka shirya, ka shirya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka mori abubuwa guda biyar kamin abubuwa guda biyar su same ka. Yi maza maza ka ci riban abubuwa guda biyar kamin abubuwa guda biyar su same ka. Annabi ya ce ka mori rayuwarka kamin mutuwanka. Ka yi ƙoƙari ka tana guzuri na tafiyan lahira kamin ka mutu. Ka je lahira ba guzuri, to ka yi hasara. Guzurin tafiyan lahira shine imani da kyawawan ayyuka da tsoron Allah. To in ka yi wannan, to ka ci ribar rayuwa kenan. Sai annabi ya ce sannan kuma ka mori lafiyarka kamin cuta ta same ka. Sannan ka mori ƙuruciyarka kamin tsufa ya zo maka. Sannan sai annabi ya ce ka mori lokacinka kamin shagulgula su mamaye ka. Lallai lokacin da baka da shagulgula, da baka da aure, shikenan, to lallai yanzu kana da lokaci. In kai aure to za ka fara samun sungulla kuma. To shine annabi ya ce to igtanim khamsan qabla khamsi. Lallai waɗannan abubuwa guda biyar ka more su kamin wasu biyar su same ka. Ka mori rayuwanka kamin ka mutu, sannan kuma sai ka mori lafiyarka kamin rashin lafiya, sai kuma ka mori lokacinka kamin shagulgula su mamaye ka, sannan kuma sai ka mori Wato ƙuruciyanka kamin mutuwanka, a ƙuruciyanka kamin tsufanka. Daga nan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai ka mori rayuwarka kamin mutuwanka. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa lallai a riƙe guzuri domin tafiyar lahira. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi menene mutum zai riƙe idan zai tafi aikin haji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa a riƙe guzuri, sannan kuma a ƙara da wani guzuri, shine tsoron Allah. Kamar da al-Imam Ibn Kathirin ya kawo hadisin, ya ce qala Muqatil ibn Hayyan lamma nazalat hadhihi al-aya qama rajulun min fuqara'i al-muslimin faqala ya Rasul Allah ma najidu zadan natazawwadu bihi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزود ما تكفي به وجهك عن الناس. Wani mutum lokacin da wannan ayan ta sauka sai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya manzon Allah, Allah ya umurce mu mu yi guzuri, guzurin duniya da guzurin lahira duka biyu. Sai mutumin ya ce ya manzon Allah, ai ba mu da isasshen guzuri na duniyan nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai ko da ɗan kaɗan wanda za ka kiyaye kanka daga roƙon mutane, to lallai ka tabbata kana yi. Annabi ya ce masa tazawwad ma takfi bihi wajhaka anin nas, kai ɗan guzuri ko da ɗan kaɗan wanda za ka huta daga roƙon mutane. Kana roƙon mutane to za ka yi baƙin jini. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi ya ce ya manzon Allah, yaya zan yi in farin jini a wajen Allah, in farin jini a wajen mutane? Sai Annabi ya ce masa izhad ma fi aidin nas yuhibbuka nas. Ya ce ka fita harkan abin da yake hannun mutane, kar ka damu da abin da yake hannun mutane, to mutane za su soka. In ba ka roƙo kullum ba ni ba ni ba ni, ba ka roƙo mutane, to mutane za su soka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wazhad ma fi dunya yuhibbuka Allah. Sannan ka guje ma duniya, ka guji abin da yake duniya, to Allah subhanahu wataala zai soka. Abin da ake nufi, kada duniya ya ɗauke maka hankali daga bautawa Allah subhanahu wataala. Ba a hana ka ka nemi wani abu na duniya, to amma dai kada duniyan ya rufe maka ido, ya ɗauke maka hankali daga bautan Allah subhanahu wataala. Lallai ka kiyaye kada duniya ta shagaltar da kai daga bautawa Allah. To idan ka yi wannan, duniya ba ta rufa maka ido wajen bautawa Allah ba, to Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma zai soka. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sai ya ce a ƙarshen ayan ɗin, ya ce wa qaulullahi ta'ala wattaquni ya ulil albab. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe ayan ɗin da cewa wattaquni ya ulil albab, ya ku masu hankali ku ji tsorona, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya rufe ayan ɗin da cewa ya ku masu hankali, lallai ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To shine a nan al-Imam Ibn Kathir ya ce wattaqu ibadi wattaqu ibadi iqabi, ya ce abin da ake nufi shine ku ji tsoron azabar Allah, ku ji tsoron kamun Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana da tsananin kamu ga wanda ya saba masa. To saboda haka ya ku masu hankali, lallai ne ku kiyaye umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ku aikata shi, sannan kuma ku nisanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Idan kun yi haka to lallai za ku ci riban duniya da lahira. Wanda ya kiyaye umarnin ubangijinsa, to wannan mutumin lallai ya samu tsira duniya da lahira, kuma shine mai hankali. Domin a ƙarshen ayan Allah ya yi kira ga masu hankali, ya ce ya ulil albab, ya ku masu hankali, lallai ku ji tsoron Allah. Wannan sai nuna kenan ashe wanda baya tsoron Allah bai da hankali, bai da hankali. Da yana da hankali to da ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. To wannan shine alamar mutum yana da hankali, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara haka a cikin hadisi wanda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, Ka duba hadisi na 2459, hadisin Shaddad ibn Ausin radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mai hankali, mai wayo, mai hangen nesa da tunani mai kyau shine wanda yake aikata abin da zai kuɓuta a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Yaya zai iya tsira a gaban Allah a ranar tashin alkiyama? To wannan shine alama mutum yana da hankali, yana da wayo. Alamar kana da wayo, kana da cikakken hankali, kana da hangen nesa da tunani mai kyau, to kullum a zuciyanka ka dinga tunanin yaya zan yi in kuɓuta a gaban Allah ranar tashin alkiyama, in shiga aljanna salim alim, in shiga aljanna kai tsaye. To wanda yake wannan tunanin to shine mai hankali. Sai Annabi ya ce wa amila lima ba'da al-maut. Wanda yake tunanin zai haɗu da Allah, to lallai zai yi shiri domin abin da zai haɗu da shi bayan rasuwansa, bayan barinsa duniya. Domin in ka bar duniya, to hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai tsayar da kai a ranar tashin alkiyama ya tambaye ka game da abubuwa guda huɗu. Zai tambaye ka abubuwa guda huɗu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah zai tambaye ka wannan rayuwan yaya kai da shi tun kana saurayi, an shababik fima ablait. Allah zai tambaye ka ƙuruciya da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, yaya kai da shi. Allah zai tambaye ka dukiyanka, a ina ka samu, a ina ka kashe. Saboda haka kai shiri domin gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka tsaya gaban Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da kai. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi ya ce, ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahuma turjuman. Annabi ya ce kowanne daga cikinku sai ya yi magana a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, zai yi magana da Allah, babu tafinta, babu mai fassarawa. A'a, kai da Ubangijinka za ku yi magana kai tsaye. To menene shirin da kai dangane da wannan? To lallai wannan yana bukatan sai ka shirya, sai ka shirya. Shirin kuma shine aikata kyawawan ayyuka da kuma nisantan miyagun ayyuka. To wannan shine shirin ne. To wannan shine mai wayo wanda zai saka a tunaninsa gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. To ne wane ne wawa kuma? To sai Annabi ya ce wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha, wanda bai da wayo shi kuma shine wanda yake bin soye-soyen zuciyansa, kullum yana bin son zuciyansa. Wa tamanna ala Allah al-amani, sannan sai yana burin cewa zai tsira a gaban Allah ran tashin alkiyama. A in kana son ka tsira gaban Allah ran tashin alkiyama, to ai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi yadda ake tsira a gaban shi. Ai ya faɗa, ya ce ana tsira ne da abubuwa guda uku: yin imani da kuma aikata kyawawan ayyuka. Aikata kyawawan ayyuka shine sharaɗi na shigan aljanna. Kullum ayoyin Qur'ani in kana dubawa, in Allah ya yi maganan aljanna sai ya ce sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. Sai ka ji ana cewa in illal ladina amanu wa amilus salihat. A ce innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi. Ka gani? Waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka lallai suna da aljannan firdausi. Ashe kenan ana buƙatan aiki, ba buri kaɗai ba. A'a, shi buri baya amfani, aiki ake buƙata. A yi aiki mai kyau sannan kuma a yi shi don Allah. To wannan shine abin da zai kuɓutar da mutum a ran tashin alkiyama. To shi yasa Sayyidina Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sayyidina Umar ya ce ku yi wa kanku bincike kamin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku bincike a ranar tashin alkiyama. Kowane rana, misali da daddare in ka yi sallan isha, to sai ka ɗauko biro da takarda, sai ka ga kyawawan ayyuka guda nawa ka yi a yau.
Miyagun ayyuka kuma guda nawa kai a yau? Sai ka duba wanne ya fi yawa. In kyawawa suka fi yawa, sai ka ƙara himma. Idan miyagu suka fi yawa, sai ka gera ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce ku yi wa kawunan ku bincike kamin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku bincike. Lallai ku shirya domin haɗuwa da Allah a ranar tashin alƙiyama. Yace wa inna ma yakhiffu al-hisaba yawm al-qiyama ala man hasaba nafsahu fi dunya. Sayyidina Umar ya ce wanda yayi wa kansa bincike kamin ya bar duniya, lallai zai samu sauƙin bincike a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin alkiyama. Kullum kana yi wa kanka wato bincike, ina ne baka yi daidai ba don ka gera, ina ne ka yi daidai domin ka ƙara himma. To sai na Umar ya ce wanda yake yin wannan, to lallai zai haɗu da Allah lami lafiya, zai gama da duniya lafiya, ya haɗu da Allah lafiya, ya shiga aljanna lami lafiya. To wannan yana nuna maka muhimmancin shiri kenan domin haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. A aya ta gaba Allah ya ce laisa alaikum junahun.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Barakallahu fi. Aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku a lokacin da kuke aikin hajin nan, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga Ubangijinku. A lokacin da kuke aikin haji babu laifi ku nemi falala daga Ubangijinku. Falala ana nufin arziki. Babu laifi lokacin da zaka tafi aikin haji ka riƙe wani abu da zaka je ka sayar a ƙasar Saudiya, babu laifi. Allah subhanahu wataala ya ce babu laifi. Kamar da al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya kawo hadisi daga Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce kasuwanni na Larabawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai tun ma kamin zuwan musulunci ma, kasuwanni akwai kasuwa da ake ce masa Ukab da Majanna da Zulmajaz, akwai kasuwanni da yawa. To waɗannan 'yan kasuwan in lokacin aikin haji ya zo, to suna daina yin kasuwanci, suna daina yin kasuwanci. To har ma baya musulunci ya zo, to 'yan kasuwa suna kyaman su ci gaba da kasuwanci a lokacin aikin haji. Ya ce fata'assamu an yattajiru fil mawasim, 'yan kasuwa ba sa jin daɗi, suna ganin kaman idan suka yi kasuwanci a lokacin aikin haji kaman za su samu zunubi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayan, ya nuna musu ya halatta a lokacin da mutum yake yin aikin haji ya ci gaba da kasuwancinsa, ya ci gaba da kasuwancinsa. Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta musu yin kasuwanci ba. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas din ya sake kawo wani hadisin, ya ce falamma ja'a al-islam ta'assamu an yattajiru. Lokacin da musulunci ya zo, sai suna ganin idan suka ci gaba da yin kasuwanci a lokacin aikin haji za su samu zunubi. Fasa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ya halatta lokacin da mutum yake aikin haji yayi kasuwanci? To take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayan, ya nuna cewa ashe babu laifi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi ku nemi arziki a lokacin aikin haji. Idan kana son ƙarin bayani, ka duba tafsir Ibn Jarir at-Tabari, ya kawo hadisi daga Umaima har zuwa ga Abdullahi Ibn Umar. Aka tambayi Abdullahi Ibn Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Anir rajuli yahujju wa ma'ahu tijara. Me hukuncin mutumin da zai je aikin haji kuma yana riƙe da kayan kasuwancinsa? Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar ya ce babu laifi. Karanta wannan ayan mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Babu laifi a lokacin da kuke aikin haji ku nemi arziki daga Ubangijinku. Abinda ake nufi shine ku yi cinikayya, ku saya ku sayar, babu laifi, ya halatta. Saboda haka in zaka je aikin haji, idan ka riƙe wani kayan kasuwancin ka je da shi Saudi, babu laifi. In ka riƙe abin da ya halatta, ka riƙe huluna ko ka riƙe irin kayanmu na nan, galibi ana son shi a can, irin kayanmu na gida, kayan Najeriya, musamman babban riga ana son shi sosai. Sai ka duba wasu abubuwan da ake bukatansa a can, sai ka tafi da shi, babu laifi. Amma ka kiyaye ɗaukan abubuwan da aka hana. Kada ka ɗauki goro. Goro nan to ba sa son shi. Hukumar Saudi tana ƙwace goro daga hannun mutane. Akwai kuma kayan maye, to wannan kam shi ya fi muni. Wanda ya shiga Saudiya da kayan maye, idan aka kama shi za a fille wuyansa ne. Saboda haka mutum ya kiyaye. Kaga daman a musulunce baya halatta ka sayar da kayan maye, daman baya halatta. Saboda haka kiyaye. Za ga wani Alhaji in zai tafi Saudi sai ya ɗauko cocaine. To wannan yana da hatsari, domin an kawo mutum shi fille wuyan shi za su yi. To saboda haka abinda za ka ɗauka ya zama abu ne wanda ya halatta, Allah ya yarda da shi, manzon Allah ya yarda da shi, sannan kuma hukumar Saudi ta yarda da shi. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi ku yi kasuwanci a lokacin aikin haji. A lokacin aikin haji babu laifi ku yi kasuwanci. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza afadtum min arafatin, fa idza afadtum min arafatin, idan kuka taso daga Arafa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da kuka taso daga Arafa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yau idan kun taso daga Arafa, to yanzu za ku tafi Muzdalifa, za ku tafi Muzdalifa. Idan kuka bar Arafa, to lallai yanzu kam za ku ɗunguma, za ku tafi Muzdalifa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan kuka isa Muzdalifan nan, fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, to ku ambaci Allah a wajen mash'arul haram. Mash'arul haram shine Muzdalifa. Mash'arul haram kenan shine Muzdalifa. Kamar da hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Muzdalifa gaba ɗayansa mash'arul haram ne, wurin ambaton Allah ne Muzdalifa gaba ɗaya. Hadisin ne zaka same shi a cikin Sahihul Bukhari. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 1666, hadisin Abdullahi Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mash'arul haram al-Muzdalifa kulluha. Annabi ya ce Muzdalifa gaba ɗaya shine mash'arul haram. Duk inda ka tsaya a Muzdalifa to sunan shi mash'arul haram. Muzdalifa gaba ɗayansa. Kuma ka lura cewa ka tabbatar da cewa ka shiga a cikin alamomi na Muzdalifa ne, ka tabbata ka shiga. Za ga sun sa signboard, ga signboard sai su rubuta nan bidayatu Muzdalifa, nan nihayatu Muzdalifa. Sai a fassara kuma da turanci, sai a rubuta Muzdalifa start, anan kuma sai a rubuta Muzdalifa end. To ka tabbata ka shiga cikin alamomin din. Kaddara misali Muzdalifa shine wannan dungun da kuma wancan dungun, to kai kuma ka tabbata kana wannan area tsakiya ɗin nan zaka tsaya, ka tabbata ka shiga a cikin Muzdalifa. Haka kuma cikin Arafa ma ka tabbata kana cikin area na Arafa din, shi ma za ka ga an sa signboard, nan ne Arafa ya fara, nan ne Muzdalifa, a nan ne Arafa ya kare. To ka tabbata ka shiga ciki, ka tabbata ka shiga, domin in ka shiga wani wuri ba area din ba to za ka yi hasara, musamman kuma filin Arafa din, musamman filin Arafa, domin Arafa shine aikin hajji ma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, alhajju Arafa, aikin haji gaba ɗaya shine Arafa. Wanda Arafa ya kubuce masa, aikin haji ya kubuce masa, sai dai idan ya samu ya tsaya da daddare.
Idan za ka tsaya da rana, to za ka tsaya tun zawali har zuwa faduwar rana, daga zawali har zuwa faduwar rana. Wannan wajibi ne, ba za ka bar wurin ba sai rana ya faɗi. Idan ka bar Arafa rana bai faɗi ba, to yanka rago ko akuya ya kama ka, dole sai ka zubar da jini, sai ka yi fidiya, domin ka bar wani wajibi daga cikin wajibabbu na aikin haji. Tsayuwa a filin Arafa har sai rana ya faɗi, wannan yana cikin wajibabbu na aikin haji. To wanda zai bai samu ya tsaya da rana ba, zai iya tsayuwa da daddare. Tsayuwa da daddare shi kan ba iyaka, ko minti 5 ka tsaya yayi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza afadtum min Arafat, to idan kuka taso daga Arafat, to sai ku tafi Muzdalifa. Idan kuka tafi Muzdalifa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, sai ku yi ta ambaton Allah a Muzdalifa din. A Muzdalifa din shine mash'arul haram, ku yi ta ambaton Allah. Abu na farko da za ku fara yi bayan kun isa Muzdalifa, za ku yi sallan magariba da sallan isha. Za ku yi magariba da isha, ku haɗa su. Ku haɗa magariba da isha. Shikenan daga nan sai mutum ya yi zikiri gurgurun yadda zai iya, duk wani zikirin da zaka iya. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ko kuma ka dinga yin tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ko salatin annabi, duk wani zikirin da ka iya. Daga nan kuma in ka yi dan zikiri sai ka kwanta kai bacci, domin washe gari kana da aiki da yawa. Za ka tafi filin jifa, za ka yi aski, za ka yi yanka, za ka tafi ka je ka yi tawaful ifada, za ka je ka yi tawafi. To saboda haka kana buƙatan ka huta. Shi yasa sallan ma aka ce ka yi kasru. Za ka yi magariba kam za ka yi cikakke raka uku, amma isha kuma za ka yi kasru raka biyu ne. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuka taso daga Arafa ku tafi mash'arul haram, shine Muzdalifa, ku je ku ambaci Allah a wancan wurin. Shine ka yi abin da ya sawwaka na zikiri, gurgurun abin da ya sawwaka, duk abin da ya sawwaka na zikiri sai ka aikata shi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadhkuruhu, kuma ku ambaci Allah, kama hadakum, kama yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku. Shine ya shiryar da ku kuka zama musulmai har ga kunan kun zo kuna aikin haji. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, domin kamin Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku kun kasance batattu, kun kasance batattu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku zuwa ga wannan musulunci. Saboda haka kun samu musulunci, wannan shirya ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, zaɓi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ku kuka zama musulmai. To wannan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ku, to saboda haka sai ku ambaci Allah. Wadhkuruhu, ku ambaci Allah, kama hadakum, kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, domin kamin Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku kun kasance batattu. Hadisi ya tabbata daga Amr ibn Maimun radiyallahu anhu ya ce sa'altu Abdullah ibn Amr anil mash'ar al-haram. Yace na tambayi Abdullah ibn Amr game da al-mash'ar al-haram, nace masa menene mash'ar al-haram? Fasakata, sai shiru. Yace hatta idha habatna bil Muzdalifa qala aina as-sa'il. Lokacin da muka isa Muzdalifa sai ce ina wanda yake tambaya game da mash'arul haram dazu? Sai na ce gani nan. Sai ya ce masa hadal mash'arul haram. To wannan shine mash'arul haram, Muzdalifa gaba da yansa, Muzdalifa gaba da yansa to shine mash'arul haram. To idan kuka zo mash'arul haram wanda shine Muzdalifa, to ku ambaci Allah a wurin. Abu na farko kamar yadda muka faɗa, za a yi sallan magariba da isha a haɗa su, magariba raka uku, isha kuma raka biyu. Daga nan kuma sai mutum ya yi ɗan zikiri gurgurun abin da zai iya. Daga nan kuma Sai mutum ya kama hanya washe gari kenan ya ci gaba da ayyuka na aikin haji. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu Arafat mawqif. Annabi ya ce duka wurin Arfa ko a ina mutum ya tsaya yayi. Haka kuma a Muzdalifa din, a duk inda mutum ya tsaya yayi. Sannan kuma wa kullu fijaji Makka manhar. Sannan duk inda mutum ya yanka dabbansa, wato hadayansa a Makka yayi, ko kuma ya yanka a Mina shi ma yayi. Sannan duka kwanaki na tashrik ya halatta a yi yanka. Ranan sallah shine ranan 10 ga watan Zulhijja, in baka samu abun layya ba, a abun hadaya ba, kana da rana na biyu, kana da rana na uku, har kwanaki 3 kenan. In ka hada da ranar sallah zai baka kwanaki 4. Duka lokaci ne na yin hadaya. Saboda haka ana nuna lokaci yayi. Bayan mun karasa abin da Ibn Kathir ya faɗa dangane da fassarar wannan ayan, ya ce wadhkuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah kamar yadda Allah ya shiryar da ku. Ya ce tambihun lahum ala ma an'ama alaihim. Ya ce wannan Allah yana nuna wa bayinsa cewa lallai su kula da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu, da wannan bayanin da ya yi musu ga abin da za ka yi ka tafi aljanna, ga abin da za ka kiyaye domin ka tsira daga shiga wuta. Sannan da bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu dangane da yadda za a yi aikin haji, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya koya wa Annabi Ibrahim, ya koya wa sauran annabawa, har annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wannan duka ni'imomi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce wannan yana nuna wa musulmai lallai ne su bi umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, su nisanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane su. To wannan shine hanyar tafiyan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.